Nasir, sultanin Misr wa Sham, wanda a wancan lokaci Misr da Sham a ƙarƙashin shi suke. Ya yi ƙoƙarin dawo da hankalin shi ila hazihil muhimma, zuwa ga wannan babban aiki. Wa akhbarahu bi khatarihim, Ibn Taymiyya ya gaya ma sarki hadarin waɗannan mutane, wa nawayahum fasida, da mugun nufin da ke ransu mai muni. Wa qad qala fi risalatin wajjaha ila sultan, ga wasiƙan da Ibn Taymiyya ya rubuta ma sarki Nasir da yake an karar da shi bala'i da fitina da musiba na waɗannan 'yan Shi'a da ke kan dutsen Jurad da suke afkawa musulmi a kowane nahiya. Mala yake cewa walamma kadimat Tatar ilal bilad, yalla bai ka sani yayin da Tatar suka shigo garin nan, fa'alu bi mu'askaril muslimina, sun yi mugun aiki, sun yi ɓanna mai girman gaske ga sansanin musulmi. Ma la yuhsa min al-fasad, ɓannan da suka yi ba zai lissafi ba. Wa arsalu ila ahli Qubris, ba su tsaya nan ba, sai da su waɗannan suka aika ma kiristocin Cyprus. Famalaku ba'd sahil, suka zo suka mallaki tashan jirgin ruwa. Wa hamalu rayata salib, suka kafa tuta na kiristanci na cross. Wa hamalu ila Qubris min khailil muslimina, suka ɗibi dawakin da suka ƙwace a sansanin musulmi suka sayar, aka tafi da shi Cyprus. Wa silahahum, da makamansu, wa asrahum, da bayi da suka kama na musulmi, ma la yuhsa adaduhu illallah, ba wanda ya san adadin abin da suka ɗiba sai Allah. Wa qama suqahum, a nan ne suka kafa kasuwa bisahil a gaba 20 yawman, na tsawon kwana 20 a nan tashin jirgin ruwa. Yabi'una fihi muslimina, suka riga kama musulmi suna saidawa kamar 'ya'yan tauri. Wal khayl, da dawakin yaƙin musulmi, wasilah, da nagartattun makaman musulmi, ala ahli Qubris, suka riƙa saida ma kiristocin Cyprus, ai asulibiyina, waɗancan kiristoci almuharibiyin, waɗanda suke abokan yaƙi, almuharibina lil muslimina, waɗanda suke yaƙi da musulmi. Mala ya ce wa farihu bi maji'i Tatar, su kuma 'yan shi'an nan sun yi farin ciki matuƙa da zuwan Tatarawa. Mun gano wannan da kyau ko? Don yana daga cikin alaman da ake kana mubtilu, almubtilun su ne suna farin ciki da duk wanda zai kawo muku hari. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya ce walamma kharajatil Asakir al-islamiyya min ad-diyar al-misriyya, Ibn Taymiyya ya ce yayin da aka wayi gari sojojin Misra sun fita daga garuruwan musulmi, zahara fihim min al-khizi, sai tozarci ya bayyana, wannakal, da bala'o'i, ma arafahun nasu minhum, irin abubuwan da mutane suka gani a hannun mutanen nan. Dan sanda sojoji suka janye, to dama an san waɗancan na tare da Tatar, to har yau ana jin tsoronsu. Kuma dama an san abin da Tatar da su kiristocin Cyprus suka yi ma musulmi a wajen. An ƙwace dawaki da tankokin yaƙin musulmi, an saida ma maƙiyansu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza na ɓatanci. Shine Ibn Taymiyya yake ta ƙoƙarin fahimtar da sarki ya fa gano ɓanna da shiririta da taɓargaza wanda aka yi ma musulmi, wanda ya zama wajibi a tsayu wajen hukunta wanda suke wannan aikin, kuma ga su an gansu an san su. An gano wannan da kyau ku? Shine cewa lamma kharajat al-asakir al-islamiyya min ad-diyar al-misriya, yayin da sojojin musulunci suka fito daga Misra suka kawo ɗauki, shine ma'anan wajen. Zahara fihim min al-khizi, irin tozarcin da suka fuskanta, wannakal, da kwanta-kwanta wanda suka yi ma sojojinka da ka turo su kawo hari sakamakon makircin waɗannan na kan dutsen. Ma a rafahun nasu minhum, mutane sun san haka, ba wai ni ba, ka tambaye sojojin, ka tambaye mutanen gari, Duk wanda ya ji ya san an yi. Walamma nasarallahu al-islam an-nusratul uzma, yayin da Allah ya taimaki musulmi nasara babba, inda qudumin sultan, sanda sarki ya zo da kanshi, kana bainahum shabihun bil azai, sojojin da aka yi ma wancan ɓanna sai suka zama kamar waɗanda ake mata'aziyya, saboda an raunata su, an bibbige na bigewa, an yi kace-kace da raga-raga da su. Kulla hadha wa a'azamu minhu inda hadhihi ta'ifa kana min asbabi khuruj Jankizi Khan. Aikin da waɗannan mutanen suka yi, 'yan shi'an nan, shi ya tunzuro Jankizi Khan ila biladil Islam. Za mu zo mai tarihin shi. Ya zo garin musulunci ya kawo hari har ya mamaye wasu garuruwa. Wa fisti ila'i Holokan, mala ce fisti ila'in Holoko, haka Holok lokacin da ya zo alal Bagadad, ya yaƙi Bagadada, shi ma za mu tarihin shi. Wa fi qudumihi ilal Halab, da kuma sanda ya zo Halab na ƙasar Misiriya, shi ma za a yi tarihin ɓannan da ya yi. Duk waɗannan 'yan shiya su suka share masu fage. Wa fi nahad Salihiyya, da kuma ƙwace garin nan na Salihiyya wanda makarantar islamiyya kaɗai 200 suka wargaza, mun karanta a baya. Wa gairu zalika min anwa'il adawa, mala ya ce da ma adawoyi iri-iri wanda suka yi lil Islami wa ahlihi, suka yi ma musulmi da kuma mabiya musuluncin. Jama'a, kuna gane wannan? Za mu zo a karanta wannan, duk za ku ci. Duk 'yan shi'an nan ne suka taimaka, kuma wallahi azim sai sun yi abin da ya wuce haka ma. Lokaci ya ƙure mana, sai mun zo katu na gaba za mu tattauna wannan, sai mu tashi daga inda mu kwana. Muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.